To.
Domin dai jam'iyyar ADC tsagin David Mark sun yi nasara a kotun koli.
Tarko ne, wallahi tarko muka yi musu, ƙyale su, tarko ne. Ai dama in zaka kama bera kar ka saka mar tarko gaba ɗaya. Eh, samu dan man gyaɗa ka sa wa buredi, sai ka sa mara wani ɓangare tun yana cin ƙarami har ya zo kan babba. Lokaci alkali, Kabiru, in an bullo ta nan ai wallahi gobe ta can za a bullo.
A Alhaji Garba, an ce wannan rana fa duk wani ɗan APC hankalinsa a tashe yake.
A wanda bai san komai ba ne. Mu ba ruwan mu ba za a gaya ba da mu a gun mu ake jin komai, a saurare mu a sha ɗan karan labari. Ko ba komai dai ai kaga ai ba za a haɗa guda biyu taura biyu a tauna ba. Yau Wike bai yi nasara ba? Wike baka ga Wike a kotu ba yau? Allah ji san lami da ba dan ya mutu ba. Kaga ai kaki bari da masa bari. Faɗan ku na manya babu mai shiga. Dan Najeriya ya nemi jam'iyya. Wallahi jam'iyyar APC ce jam'iyya ko ka san zaɓe a wata jam'iyya.
Alhaji Garba, ana ce maka ADC ta warke ta tashi da duk wani ciwo da kuke kulla mata.
Ai ka ga ƙyale su, kuma nan gaban aka sake hukunci mutum ya zagi gwamnati sai ban zage shi. Yanzu dai ga dai kaga Tinubu mai adalci yace kotu ki abin da ya kamata. Kotu ki abin da ya kamata. A daina samu a ciki. Kotu ta ce to na ba da dama. Ai in ba Tinubu ba ba da zai wannan adalcin. Tinubu ba ruwansa da shari'u. Ba ya sa baki a shari'u. Abin da ya kamata shi yake yi. Allah sarki Tinubu ya zagin makiya. Haka kowa ana zagin ka baka yi laifin komai ba. Ai kuskure a Najeriya kowa yana yi. Tinubu yana da kuskurensa. Amma waye bai da kuskure a Najeriya, a duniyar nan ma waye baya kuskure? Amma 100% a dinga ɗaukar mutum ana ɗora mar masifa a ce komai shine. Allah tare mu, tsare mana mutuncin mu. Bolaji Abdullahi.
Ya ce hukuncin kotun koli ya nuna akwai kuskure mai girma ko rashin gaskiya daga hukumar zaɓe ta INEC ta shirya musu.
To, ai wannan hukunci na kotu da aka yi jiya, ai wankan gawa tsinanniya aka yi da ba.
Ya ne wankan gawa tsinanniya?
Yawwa Kabiru, ai mutum ne da matarsa take ba shi wahala. Ka san dai aka ce tsinanniya wato mace mai azabtar da miji ko
Allah Allah shiga tsakani.
Yawwa, take ta ga samar wahala ran nan sai ta mutu. Aka ce to mai gida ai za a wanke gace, ni zan wanke gawa kayata, ni na san halinta. Aka ce to shike. Aka ba shi ruwa duk inda zai ido yi wankan gawa ya ce bismillah zan wanke tsinanniya. Mai kama masa ya ce to ka ku ji abin da kace, ya ce ina sani ƙyale ni. Ya ɗebi ruwa ya shafa ya ce na shafa wa tsinanniya ruwa, Allah kai shaida ne. Da yake ya faro in ya zo kan hannu sai ya ce da wannan hannun ta maka min kujera. Kai shaida ne. Kai ka san yadda za ka yi da ita. In ya je wankan fuska a ɗaura alwala da sauran ya ce da wannan fuskar ta kallace ni ta zabga min zagi. Sai mun ahir ta fi dubu. Allah kai ne shaida. Sai ya shafa ruwa.
Na baba, na baba.
Ita da wannan kafa ta naɗa min kafa a gaba na yadda da su ma. Allah kai shaida ne, ga ta nan kai ka san yadda za ka yi da abakka. Har ya gama wanka Allah yake gaya abin da ta yi. To aka ce baka yi adalci ba, ya ce ita ce bata yi wa kanta ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
To irin wannan hukunci aka yi musu daman. Ai wankan gawa tsinanniya aka yi musu su je sa gani. Ai mun gaya musu duk abin nan da ake yi Kabiru mutum ya ji tsoron Allah ya kama gaskiya. Ai ka yaudar mutane kai ba za a yaudare ka ba?
Ka san ma abin da ya faru?
A'a ba sani ba Kabiru.
Nafi'u Bala ya ce sa Atiku su daina murna domin shi ya nasara a kotun koli.
Shi ai shi ya nasara. Ai daga baya su ma sun gane turancin. Ka san ba ni kare ne ba dan boko ba. Ashe duk gayyan nan tasu su ma ba su gane wata kalmar ba a turanci. Sai suka dinga rawa a gaban kotu. Mun yi nasara, mun yi nasara. A rawan nan ce ta kyanwa da bera.
Garba Kore ya sake nanata cewa wata guguwa tana zuwa da za ta nuna masu hamayya da ƙiyayya da APC cewa sun hau layin yaudara ƙarara domin APC ita ce layin tsira da duk wani mai dabara ya kamata ya lara a cikin ta irin wannan lokaci.
Ka san mukan yaba ƙoƙarin shugaban ƙasa ko dan majalisa ne ya ƙoƙari mukan faɗa ko?
Na'am.
Wannan karan ma abokin aiki Madarremu ta je Kaduna. Kuma a tarihi gashi nan abin da ya nuna ta ware naira biliyan 1 da miliyan 200 da buhunan shinkafa za ta raba al'umma arewa don kyautatawa. Wannan fa ba shi kenan ba, a'a dan so mun taɓa ne ta soma. Ai a kwanaki ma ai ta ware biliyoyi ko akwai inda ta kai biliyan 1 ma gaba ɗaya garin Jos. A Zaria inda aka kashe mutanen nan, inda aka yi gobara can ma ta kai biliyan 1, da Neja da aka yi ta'adin ruwa ta kai biliyan 1. An yi haka ai ko Kabiru?
An da labari na baba.
To ni ina da shi duk ta kai gashi nan a duba za a gani. Saboda haka waɗannan ƙoƙari da take yi madarremu muna ai dan ta zo Kano nan ma an yi shidima. Kuma ka san mu ba ma raina alkhairi, mun san girman sa wallahi muna godiya.
Sun gaji da a ba su shinkafa a sai ƙuri'a sa yi.
To ai daman duniya ma gajiya ake da ita. Baka san yanzu wani da yana da ƙaho ba busa zai mutum nawa ne suke cewa a kawo ƙaho su busa na tayin alkiyama. Mutum nawa ne?
To fa.
Eh, ai haka mutane suke. Kowa ya gani yadda ya ɗiba da baki da zafi bakinsa zai zuba ai.
Alhaji Garba, yanzu akwai wani abin jinjina a kawo shinkafa ga arewa?
To ai alkhairi aka ce, kuma mu ba ma raina shi. Ya muka ga bacin rai ko ya yake ma ba ma raina sai mun yi Allah wadai. Duk wanda yake cutar Najeriya Allah ya saka mana. Duk wanda yake cutar Najeriya, wani zaka yake warewa ba zai kuma bai kowa kayansa ban ya fidda zaka. Ai yayi ƙoƙari. Wani zaka ga rabon abinci yake Wani rabon sutura yake yi. Ai duniya ba dan wani ba, wani ba komai ba ne. Kuma sai da motsin wani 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 ke samu, haka almajirai suka ce ai ko Kabiru.
Kai na baba. Gwamnan jihar Kano Abba ya amince da naira miliyan 600 a dan inganta rayuwa na 'yan daba da suka tuba a jihar.
To wannan kuɗaɗe biliyan 40 ya fara kashe su ta hanya mai kyau. Ya fara. Nan muka yi magana da kai su Tinubu ya turo da sako ko?
Na'am.
To mu roƙon da za mu yi ga mai girma Abba, ko miliyan 100 ka kashe to ka gaya duniya. In ma miliyan 50 ka kashe ka gaya duniya. Akwai yan kirgan danga suna da masu kirgan danga. Ka san wani Allah ba abin da ya nuna masa ban da ya tsaya a titi dinga ƙirga mota. Ta 10 ta wuce, ta 20 ta wuce, shi ta lalura kenan. To kuma kaga duk kuɗin da ka samu kana ɓatar wani ka je sayan kankana kana zaro kuɗin yana ƙirga ma kuɗin naka.
Kai na baba.
A hannunka suke amma yana ƙirga. Ba abin da zai ba wannan kirgar ba. Ita Allah ya ɗora masa. To ya za ka yi da duniya?
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah Kabiru.
Kare zai iya kare gidan da ba a bashi abinci kuwa?
Yi zai iya mana, in gidan makoci ne. Gidan makoci ma ai wani yana shafar wani. Ai ka san mutum ya ɗauko arziki ka gidansa yana shafar makoci ko?
Haka ma idan ya ɗauko.
Hakan ya ɗauko yana goga makoci. Ka gani? To haka duniya take.
Batu ne na cewa Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa ya ce manufofin tattalin arziki da kuke cika baki na shugaba Tinubu babu shakka suna ƙara ma'aikata wahala a Najeriya.
To mantawa ya yi, ka zuba masa ido, yadda aka haife da ruwan zafi aka fara kwara masa irusa ihu ko?
Tofa.
Aka zo aka cire ma beli aka danna ma ƙarfe a bakinsa. Ka tambaye shi in bai sani bai tambayi magabata. Sannan aka dinga zabga ma wuka, fuskarsa ba tsagu ne? To da za ka duba cikinsa ma ya sha wuka maganin ɗanya. Ai kakanni daga zuwa duniya dama ake zabga mana ruwan zafi, ko ba haka ba ne?
Amma Alhaji Garba, maimakon a kalli kalaman nasa a jinjina a yi gyara.
A'a, ai misali za a yi mar, ba za a yi mar misali dan ya gane cewa Tinubu da gaske yake ba?
Tofa.
Kuma da ya taso idan kai dan shekara 7 ba duk tsaye aka ba ka tattake shi aka dada ma wuka ko mantawa yi. To duk da ba da an masa wannan ba wani abin zai same shi Kabiru? To tambaye ni mana.
Da gaske ne zomo baya manta gudu ko da ya tsufa?
Ya zai manta? Ai ba tsufa da gudu ma. Ai ba cuta ba ko mutuwa ba hana shi gudu, shi aikinsa kenan. Ba shi ne makaminsa ba gudun, ba da yi zai tsira ba.
Batu ne na cewa Najeriya za ta ragargaje muddin aka yi sakaci aka sake zaɓen shugaba Tinubu, in ji Zainab Buba Galadima.
Haka ta ce?
Haka ta ce.
To ka tambaye ta, ita ba a ragargajen take ba?
A'a.
Komai ragargaje duniya ba za ta kai ta ragargajewa ba yadda ita aka yi ci aka ba.
Kai na baba, me ya zafi haka?
To ci aka ba ai an fi son ta ba san ta ragargaje, ci aka ba a santa ta ga da Allah malam. Ai duk wanda izai ce sai kai mai irinsa. Ai yar gado ce ko?
Ban gane yar gado ba.
Idan tana ganin to ai shi ta gada zance, mu ma kuma mun iya abun mu. Idan tana ganin Najeriya za ta gargaje ragargaje a hannun Tinubu, ita da ta ragargaje yadda ita aka yi, ka tambaye ta, ita ba ragargaje ya bace sarki.
Alhaji Garba, idan gari ya waye idanu ba su gane ba, me ya faru kenan?
Kuma ba mai ragargaza duniya, ba mai ragargaza Najeriya. In dai zaka ragargaza Najeriya to zaka ragargaza duniya. Ƙarya kake kowaye kai. To ai Najeriya kaman hakan mahakar ƙasa ce, kana ji ka haƙi iyayen ka kaɗi ba ka tafi, wannan ma ya zo ya haƙa ya ba ya tafi, haka Najeriya take. Arzikinta na Allah ne, ba arziki ne na kirkira ba. Allah ne ya mata arziki. Shi ko arzikin Allah ba mu ka ga Maryam Buba Galadima, Maryam take ko Zainab ko? To ka ga mata wani abu ma yar gargaje an fi son sa, ka tare na hankalin mutane. Kuma duk wani abu da ta sani mu da ke za mu gargaza mu sha, ba za mu gargaza gatari ba, ba ruwan mu. Wannan abun na wannan duniya da ka ganta Najeriya a nan Allah take ba a hannun Tinubu ba. Ta daina raina hankalin mutane, ta daina zama ta Najeriya Tinubu ya mai da ita ya gyara Najeriya ko ya lalata Najeriya.
Alhaji Garba, daga ba da shawara domin 'yan ƙasa su kiyaya.
To ba da ta ba da shawara duka muka yi ba cewa muka yi mun ji ba muka
Gudun kada a je a dasa rukuta mugun iri bakin cikin mai gona.
Kaga akwai mugun irin da ya kai su? Ai kaga muke yawan galanto ma yan ka na kayi mu da muke ma kaga tsakanin zahiri da baɗali akwai bambanci. Duk wannan ya raina tsaye wata ji Bahaushe Hausa mai gyara. Ai Allah ne Tinubu, Allah ne
Alhaji Garba, Malam Bahaushe ya magana.
To ya ce me?
Ya ce wanda ya sha guba ya fi jin ƙanshin zuma, da gaske ne?
Ya to na sha guban na ji ne ni Kabiru. Sai muna alibu wanda suka sha guba Allah ya tsere da su, sai ka sha labari wannan. Amma ni dai na san ƙanshin zuma, amma ban san na guba ba. Allah ka raba mu da guba.
Batu ne na cewa kakakin ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi.
Bolaji Abdullahi.
Ya ce hukuncin kotun koli ya nuna akwai kuskure mai girma ko rashin gaskiya daga hukumar zaɓe ta INEC ta shirya musu.
To.
Alhaji Garba, wannan ya gano ku duk wata fasha kwakwadi ba sha biyu gaban yashi a garin ya gano ta.
Wannan hukunci na kotu ajiya mun yi bayani ko duk da mun rage wasu abubuwa ai.
Ai sun gano ku Alhaji Garba.
Amma ka san ai wannan hukunci na kotu da aka yi jiya ai wankan gawa tsinanniya aka yi daban.
Ya ne wankan gawa tsinanniya?
Yawwa Kabiru, ai mutum ne da matarsa take ba shi wahala. Ka san dai aka ce tsinanniya wato mace mai azabtar da miji ko
Allah Allah shiga tsakani.
Yawwa take ta ga samar wahala ran nan sai ta mutu. Aka ce to mai gida ai za a wanke gace, ni zan wanke gawar kayata, ni na san halinta.
Aka ce to shike. Aka ba shi ruwa duk inda zai ido yi wankan gawa ya ce bismillah zan wanke tsinanniya. Mai kama masa ya ce to ka ku ji abin da kace, ya ce ina sani ƙyale ni. Ya ɗebi ruwa ya shafa ya ce na shafa wa tsinanniya ruwa, Allah kai shaida ne. Da yake ya faro in ya zo kan hannu sai ya ce da wannan hannun ta maka mun kujera. Kai shaida ne. Kai ka san yadda za ka yi da ita. In ya je wankan fuska a ɗaura alwala da sauran ya ce da wannan fuskar ta kallace da ta zabga min zagi. Kai mun ahir ta fi dubu. Allah kai ne shaida. Sai ya shafa ruwa.
Na baba, na baba.
Ita da wannan kafa ta naɗa min kafa a gaba na yi da su ma. Allah kai shaida ne, ga ta nan kai ka san yadda za ka yi da abakka. Har ya gama wanka Allah yake gaya abin da ta yi. To aka ce baka yi adalci ba, ya ce ita ce bata yi wa kanta ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
To irin wannan hukunci aka yi musu daman. Ai wankan gawa tsinanniya aka yi musu su je sa gani. Ai mun gaya musu duk abin nan da ake yi Kabiru, mutum ya ji tsoron Allah ya kama gaskiya. Ai ka yaudar mutane kai ba za a yaudare ka ba?
Ka san ma abin da ya faru?
A'a ba sani ba Kabiru.
Nafi'u Bala ya ce sa Atiku su daina murna domin shi ya nasara a kotun koli.
Shi ai shi ya nasara. Ai daga baya su ma sun gane turancin. Ka san ba ni kaɗai ne ba dan boko ba. Ashe duk gayyan nan tasu su ma ba su gane wata kalmar ba a turanci. Sai suka dinga rawa a gaban kotu. Mun yi nasara, mun yi nasara. A rawan nan ce ta kyanwa da bera. Ka san da bera ko aka gane ta daina kama bera ya daina fitowa. Ka san na baka labarin nan a baya.
Na'am.
Da ta yi shikima sai ta zo ta yi kwanciyar mutuwa suka dinga tsalle da ke ta da jela ta mutu ko? Gashi na magana jari. Da ta fake su ta kama babban ciki ta turmushi suka dare. To su ma ita ta yi duk wannan ihun da suka yi a gaban kotu jiya a ihu suke naman su na jaka. Ni za ba na ɓoye rashin boko na tambaye ni.
Dan Allah me yasa zaki baya cin ciyawa ko da yunwa ta kama shi?
Ba abincinsa ba ce. Ai an raba ko abinci kai zaka ci ciyawan ne kai kana ci ne ko an barka? An baka? A'a ka ji ka da Allah da wani zance.
Abin da nake so in gaya maka in baka shawara kamar yadda aka ce a faɗa maka.
To bismillah a gaya mun.
Wanda ya ba hanya biyu zai rasa hanyar gida.
To.
Eh.
To na gane. To ai duk uban da ka gani a duniya hanya biyu ce ta kashi duniya.
Abin da ake mamaki ku riƙe nan ku riƙe ta a ƙarshe dai za ku saki reshe ku kama ganye.
Ai na ce maka duk wanda ka gan shi a duniya hanya biyu ce ta kashi duniya. Ka gane ko baka gane ba?
A amana buƙatar ƙarin haske.
To a ai ni na gane kai ka gane. To shikenan. Bayan haka duk wanda ka gan shi yana rayuwa dama abu biyu ne ya haɗa su rayuwa. Ko waye shi ko kuma ina yake.
Amma fa yan ADC sun magana.
Suka ce me?
Suka ce wallahi makaho baya tsoron duhun dare.
To shi mai idan tsoro yake yi? An gaya musu? Shi mai da su ma ba su ji tsoron mutuwa ba bare mace ce?
Sai ce ku gama dole kulle kulle eh.
To ai mu ba mu ne da kulle kulle ba al'amarin Allah ne. Ai Allah in yanka maka zar wahala sai ka fige Kabiru.
To ina kallo mu ne ga jihar Katsina.
To mu je Katsina garin Tukwara.
Shugaban kasa ya naɗa Ibrahim Masari akan sa ido na zaɓen fidda gwani na 'yan majalisar tarayya don tabbatar da adalci.
Ai dattijan arziki ne. Dattijan arziki ne. Ibrahim Masari ai ba za a yi wasa da shi ba Kabiru. Ai tsoho ne mai amana ba Ibrahim Masari na Aminu na
ba ka tsoron ya je da fura a bai siga ba gurin.
A da ka zuba mar ido ka san shi yana da wani hali. An ce a duniya Allah ya masa fuskar shanu. So da yawa in ka kallace sai ya dinga baka tsoro sai ka ga kamar ba da kirki sai ka gudu ka bashi guri. To amma an ce kuma duk garin mun bashi ba ne ke ba mahaifiyarsa kamar sa. To an kaga wannan girma da arziki ne. Ai da mai albarka ake samun albarka ba da dan banza ba. Duk duniyar da ka je ka riƙe mai albarka ku abota da shi ba wai bakin jini ba. Ibrahim Masari mai bakin jini ne amma yana da yawan albarka tunda uwarsa ta yarda shi ma ya yarda. Duk abin da ya ce tana yi. Ai wani ne ya zo yana sukan sa a gabana. Ya ce ai Ibrahim Masari ba da kirki amma ka san daɗi na da shi to duk abin da babarsa take so shi zai yi. Na ce wani ka gama gudun ka an kama ka aikin banza munafikin ƙauye. Yau munafikin banda munafikin ƙauye wa zai soki mutum ya ce baya ba da kirki amma yana bin iyaye.
Mutanen Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado sun turo sako.
To ba da Rimin Gado to mu je.
Sun ce a gaya maka kai wa Gwamna Abba godiya.
To.
Domin dai babu automatic ticket a Kano. Sai ka ce dama sun gaji da ɗan majalisar tarayyar su wannan zai ba su dama su kore shi su kawo mutum ingantacce.
Akwai gyare-gyare, akwai gyare-gyare.
Na'am.
Akwai gyare-gyare. Ai mulki ba gado bane, Kabiru. Eh, mulki ba gado bane. In ka taba sai ka bai wani shi ma ya taba.
Kai yanzu kana goyon bayan a sauke Tijjani Abdulkadir Joba a kawo ni.
To in ka je gaban lalatattu ma ana kalangu ai karɓa karɓa ake ko? In baka canza Joba ba yanzu za ka canza a ƙasar nan. Ai Joba yana buƙata a canza.
Yanzu dudu dan yayi shekara 20 guda nawa take.
A Allah ka canza Jobe. A ni fa ba hasada zan yi ba ka saurara da Allah. Shekara 20 kwana 20 ce garin su ne? Kullum ta Allah kana can kai ba kyauta ba sai ranar zaɓe? Ni ba suka zan yi ba kai kalo da labarin nan ni kuma ba ruwana wajen fallasa ba ruwana. Amma dai ai ko bai kalangun aka taka Ya ce to ku fita, kuɗin ku ya ƙare ko? Sai a shigo da wasu. To bare mulki. Kullum a tare a majalisa ba mu san abin da kake ba. Kullum ta Allah sai hoton ka ɗau. Kai kenan kullum ta Allah da kasuwanni duk ka gine rumfunan gari duk ko ina naka ne. To kai kaɗai za a bar wa duniyar? Wasu ba su haihu bane, an gaya muku jama'a. Wasu ba su haihu bane, sai ku kaɗai kuka haihu.
Alhaji Garba, an ce ya iya tuƙi ba ya faɗawa overtaking ne.
To wannan wani abu ne daban ai. Ai gidansu za a je a tambaya, su suka san halaccin sa. Amma dai na waje ba su sani ba. Mu ba
Akwai da ta Junaidu Yakubu Tofa.
Junaidu Tofa.
Aminin Abba ɗan gidan Baba Ganduje, yanzu shi ake kira da ya fito takarar majalisar tarayyar.
To ko ai mu ba mu zaɓa ba, ko mun zaɓa ne?
A'a.
A to mu bari Allah ya zaɓa mana, haka muka yi akan Tinubu da muka gama soyayya ma kan Buhari muka ce
Amma ka goyi bayan Baba Ganduje kawo da ta Junaidin?
A'a, ni fa ba ni da zaɓi. Sai Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado ba Abba Ganduje za a sa ba, ba ni da zaɓi.
Ai Abba Ganduje ba zai takara ba bana.
To kaga ko ba ni da zaɓi, su nemo kura ma su tsayar. In zo ta ƙoshi ta cinye garin. Ai ni ba ruwa na wannan.
Yanzu a cinye dangin Ganduje baka asara.
A yau za su zauna ne su? Da gangan suke za su zauna? Ko ba a bayan ba kura ce ta yi mulki ba malam. Kura ya ba mu ci akuya ce kawai kura ba. Masu
Na baba, na baba.
Wata kurar ai kuɗi take ci armiya. In tana da kuɗi ta kwanciyar ta ta faman zara ido.